Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji shahararren mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce yana da ikon yanke hukunci ko amaryarsa Aisha Humaira za ta ci gaba da waƙa. Mawakin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi magana kan ci gaba da aiki da amaryarsa. Rarara ya bayyana cewa shi yake da hakkin kan abin da ya ga dama game da ci gaba da aiki da ita ko saɓanin haka. Mawakin ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da DW Hausa da aka wallafa a Facebook a safiyar yau Asabar 2 ga watan Agustan 2025. A cikin bidiyon, Rarara ya ce wannan ba abin damuwa ba ne tun da daman sun saba aiki tun kafin su yi aure. Rarara ya ce yana da damar ya ce su ci gaba da aiki ko kuma ya umarce ta ta zauna a gida tunda matarsa ce. To wannan kuma ai matata ce, idan na ga dama na ce ta yi, idan ban ga dama ba na hana ta, tunda wannan sana'a ta ce kuma ita ma a cikinta na same ta, a ciki muka haɗu, kaga dukkaninmu mun gamsu da wannan sana'a, ita ce muke yi. Rarara ya ce hakan ba wani abun damuwa ba ne kuma sirri ne tsakaninsa da mai ɗakinsa, ba dole ne sai ya bayyana wa duniya ba. Ya ce ya rage wa mai kallo ko saurare ya yi amfani da abin da ya gani daga yanzu ya yanke wa kansa hukunci. Ya kara da cewa to kaga wannan wani abu ne tsakaninmu, ba sai mun bayyana ba, sai dai kawai mai sauraro ya yi amfani da abin da ya gani. Idan na ga dama in ce Aisha ki zo kullum mu yi waƙa, daman muke yi da babu aure, balle yanzu da ita matata ce, ai don ta bi ni wurin aiki ba wani abu ba ne, amma dai wannan wani abu ne wadda ni zan yanke hukunci ko in ce mu yi ko kuma ki zauna a gida ko ki bi ni. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.